Tsira daga azabar kabari. Ga hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man qara'a qul huwallahu ahad, duk mutumin da ya karanta qul huwallahu ahad fi maradihi, a lokacin da yake rashin lafiya, allazi mata fihi, a rashin lafiyan da ya mutu akai, lam yuftan fi qabrihi, mazala ce ba zai samu fitina kabari ba. Wa man amina min daqtatil qabr, wa amina min diqtatil qabr, za a amintar da shi daga matsar kabari. Wa qala inna tabaraka allazi bi yadihi al-mulk. Suratul mulk kenan, tabara ko hiya al-munjiyatu min azabil qabr, ita tana tseratar da mutum daga azabar kabari. Man qara'aha kulla laila, duk wanda ya karanta ta a kowane dare, lam yadurruhu fattanan, wato masu fitinan mutane biyu, wato abu biyu da suke fitinan mutane a kabari ba za su cutar da shi ba. Wa wadittu annaha fi qalbi kulli insani min ummati, na yi burin a ce wannan sura kowane musulmi yana da ita a cikin zuciyarsa. Sai dai wannan hadisin da ya zo da wannan sura bai inganta ba. Hadisi ne wanda ingancinsa ba yi da, wato hanyar da aka rawaito hadisin yana da rauni. Amma shi hadisin qul huwallahu ba laifi, yana da inganci. Amma hadisin tabara, har ma wasu suna cewa wanda ya karanta tabarakal ladhi bi yadihi mulku ya kwanta bacci, ba zai riɓe a kabarinsa ba, ma'ana ƙasa ba za ta ci namansa ba. Wannan ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. So saboda haka, amma shi abin da ya shafi qul huwallahu to yana ciki. To akwai sabuba manya da suke kawo azabar kabari, akwai kuma sabuba da suke kare mutum daga azabar kabari. Sabuba manya da suke kawo azabar kabari abubuwa guda biyu ne. Abu na farko da yake kawo azabar kabari, kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa annamimanci yana cikin abin da ke kawo azabar kabari. Abu na biyu shine fitsari ba tare da sitircewa ba, ma'ana ba tare da yin ta yadda ya kamata ba. Kana fitsari kana bari yana dawowa jikinka, ko kuma kana fitsari baka sitircewa daga idanuwan mutane. Wannan yana daga cikin sabuba manya-manya da suke haifar da azabar kabari. Duk mutumin da ya sifanta da wannan sifa ba zai huta da azabar kabari ba. Shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito, aka ruwaito daga Annabi ya wuce kaburbura guda biyu. Annabi ya ce wa'innan kabarin ana musu azaba, abin da ake musu azaba akai su kuma sun rena ta, ma'ana ba su ɗauki abin da girma ba. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. A daidai wannan lokaci kuma sai ya zamana cewa wannan azabar da ake musu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai balla reshe guda biyu sai ya dasa, saboda mu'ujiza ce ta manzon Allah, shi kadai aka ba wa daman yayi haka. Da ya balla reshen guda biyu sai soka wa kabari ɗaya, sai soka wa kabari ɗaya. Sai ce ina fatan wannan cakawa sokawar da dai akan kabarinsu, muddan wannan abin da na sa bai bushe ba, to za su samu sassaucin azabar kabari. Annabi ya ce ɗayansu laifin shi shine yana annamimanci, ɗayansu kuma baya suturce kansa daga fitsari, yana yin ta yadda ya ga dama ba tare da yadda shari'a ta sa a yi fitsari ba. Menene annamimanci? Shine haɗa guri, shine ka haɗa mutane faɗa, ko ka ji wani ya zagi wani, ka je ka kai labarin yayi zagin. Kaga idan suka haɗu za su yi faɗa. Wannan yana cikin sabuba na azaban kabari. Me yin ta bai hutawa daga azaban kabari. Saboda haka kaga waɗannan sabuban guda biyu manya ne daga cikin manya da suke kawo azabar kabari. Menene kuma zai tseratar da kai daga wa? Azabar kabari. Daga cikin abubuwan da suke tseratar da mutum daga azabar kabari shine akwai karanta qul huwallahu a duk sanda ka kwanta rashin lafiya. To baka sani ba wannan rashin lafiyan zaka tashi ko ba zaka tashi ba. To ka ringa yawan karanta qul huwallahu, wannan tsira ne daga wa? Daga azabar kabari. Abu na biyu da yake tseratar da mutum daga azabar kabari shine mutum ya dinga karanta wannan addu'a kafin ya sallama sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kar ɗayan ku ya sallama sallah sai ya nemi tsarin Allah daga abubuwa guda huɗu.
Na farko, ka nemi tsarin Allah daga azabar jahannama. Na biyu, ka nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Na uku, ka nemi tsarin Allah daga azabar fitinar rayuwa da mutuwa da kuma sharrin fitinar Dajjal. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih Dajjal. Wa'innan abubuwan annabi ya ce kar wani musulmi ya sallama sallah sai ya nemi Allah tsari daga wa'innan fitintunun da aka lissafa. Kenan idan mutum ya lizimci wannan addu'a kuma ya kiyaye wa'incan ka'idojin da suke sabbaba azaba kabari, to babu yadda za a yi mutum ya mutu ya sha azaba a kabarinsa, muddan ya bi Allah kuma ya yi imani. To idan muka duba wannan, za mu iya fahimtar cewa wannan yana da hatsari. Wakala annabi ya ce wa man yaqtuluhu batnuhu lam yu'azzab fi qabrihi. Akwai mutanen da kwata-kwata su mutane ne da Allah yakan ɗaga musu kafa ko da suna da laifi, amma irin mutuwar da suka yi yakan sabbaba tsiransu daga azabar kabari. Daga ciki shine mutumin da ya mutu da ciwon ciki. Wannan hadisi sahihi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya mutu da ciwon ciki to ba shi ba azabar kabari, domin ciwon ciki yana cikin sabuba na shahada. Manzo Allah ya ce wanda ya mutu dalilin ciwon ciki yayi shahada. Wanda ya mutu dalilin nitsewa a ruwa yayi shahada. Duk wanda ya mutu cikin gobara yayi shahada. Wanda gini ya faɗo masa yayi shahada. Wanda ta mutu a wajen haihuwa ta yi shahada. Inji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan ka haɗe duk wa'annan, wasu mutane ne da Allah ya tattaro su sai ya musu afuwa dalilin abin da yake sababan da yasa suka mutu. An fahimci abin da kyau? Saboda wannan radadin da suke ji a wajen mutuwa dalili ne na yafiyan Allah a kansu. Wanda gini ya faɗo masa kaga ya ji wahala wajen mutuwa. Haka wanda ya mutu a ruwa, wanda ciwon ciki ta murde shi, kaga yana cikin waɗanda suka samu jaraba a wajen mutuwa. Wa qala, sai annabi ya ce ma min muslimin yamutu yawmul jumu'a, babu wani musulmi da zai mutu ranar juma'a aw lailatal jumu'ati ko kuma daren juma'a, illa waqahu Allahu fitnatal qabri, face sai Allah ya tsare shi daga fitinar kabari. Wato yana nufin mutumin da ya mutu ranar juma'a da imani, ba mutumin da ya mutu ba imani ba. Haka wani zai iya cewa to wanda ya mutu kafiri ranar juma'a ya mutu ranar juma'a yana ciki? Baya ciki, saboda bai mutu da imani ba. Dan bid'a ya mutu ranar juma'a yana ciki? Bai mutu, baya ciki, saboda bai mutu da imani ba, dan bid'a ne. Sai mutumin da yake da imani, to shi wannan ma tambayan kabari ma ba za a masa bari a masa azaba ba, ma shi ba tambayan kabari. Kawai magana ce ta kila dukhulil janna, qala ya laita qaumi ya'lam, magana ce kawai ta ce su tafi aljanna. To shi yasa za ga mutanen da Allah yake musu karamci cikin wayannan, za ga mutane ne masu daraja, kuma za ga duk wanda kaga ya mutu mu mutuwa, in ka duba shi ga mutumin kirki ne. Ya yi mutu ranar juma'a ko daren juma'a, za ga yana da alama da sifa ko sima ta salihai. An fahimta? Allah ta'ala ya mana tawfiki ya sa mu cika da imani. Wa min zalika ma jaa fi ziyaratil qubur. To daga ciki akwai abin da ya zo na jawabi game da ziyaran wa kabari, makabarta kenan. Wa farhi ahliha bis sadaqa, da farin cikin da mutanen da ke cikin kabari suke yi ta hanyar sadaka da rayayyu ke musu. Wa qala alaihi salam, annabi ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, a da na hane ku game da ziyartar makabarta, fazuruha, annabi ya ce to amma yanzu na baku dama ku ziyarta. Fa innaha tadhkiratun lil mauti, saboda wannan ziyarar da kuke zuwa makabarta za ta ringa tuna muku mutuwa. To kaga in an ce ziyara, kaga ba wani abu ne wanda ake yin shi ko da yaushe ba ko? Saboda yawan ziyaran kuma zai sa zuciyarka tawa da keke shi dan ka saba. Amma lokaci bayan lokaci idan kana ziyarta, to wannan yana taimakon ka ka ringa tuna lahira. Zai sa ba za ka manta da lahira ba. So annabi da ya hana, daga baya sai dawo ya ce ya halatta.
So idan mutum ya ziyarci makabarta, me ya kamata ya yi? Sai annabi ya ce daga ciki abin da idan mutum ya ziyarci makabarta ko wanda aka ziyarta zai samu, ma min rajulin marra bi qabri akhihi almu'min. Annabi ya ce babu wani mutum da zai wuce kabarinsa dan uwan ya wuce kabarin dan uwansa mu'mini, kana ya arifuhu, wanda shi ya san sa dan uwansa ne ya mutu ko abokinsa ne, kuma ka zo ka wuce kabarinsa, da ka zo ka wuce kabarinsa, fa sallama alaihi, sai ka masa sallama, illa arafahu wa radda alaihi salam. Face wannan mutumin da ka wuce kabarinsa za a dawo mai da ransa ya mayar maka da sallama. An fahimta? Wato kuma sai ya gane ka kawo mai ziyara. Wakala ya ce ma min rajulun yazuru qabra akhihi fayajlisu indahu, babu wani mutum da zai ziyarci kabarin dan uwansa ya tsaya a kabarin ko ya zauna a inda kabarin yake, illa sta'anasa bihi hatta ya koma. Wato sai wannan mutumi ya ji ya samu kwanciyan hankali, ya samu natsuwa da ziyaran abokinsa ko dan uwansa har sai wannan abokin ya bar wurin. To idan muka duba wannan da kyau, sai wa qala Tha'alabi, Tha'alabi sai ce yambagi ziyaratuha ashiyatul khamis, ya kamata a ziyarci kabari ya zama kaman yammacin Alhamis. Wato ashiyatul khamis, yammacin Alhamis, wa lailatal juma'a, da kuma daren juma'a, wa yawmaha, da ranar juma'a. Kaga lokutan da aka ba da dama a dinga ziyartar kabari. Wa lailatas sabti, da daren Asabar. Daren Asabar shine ranar juma'a kenan da yamma. To wannan juma'a da yamma in rana ta fada, to ya halatta ka kai ziyara makabarta, ko da daddare ne ana kai ziyara. To kaga ya ce wa lailatas sabti, daren Asabar. Daren Asabar kuma sai rana ta fada. An fahimta? Ila tulu'i shamsi, har zuwa fitowan wa, kaga ya nuna da daddare ne kenan, ba a haramta ziyara har da daddare ba. Haka ya halatta a kai ziyara makabarta har cikin dare har fitowan rana, intaha. To wasu rana kenan? Ya lissafa rana uku. Na farko, ziyaran kabari ana so ka yi shi ranar yaushe? Wato yammacin Alhamis. Na biyu, daren juma'a. Na uku, daren Asabar. Wa'innan kwanuka so ake so mutum ya ziyarci a makabarta. Idan kai ziyarar makabarta, annabi yana nuna kana riba biyu ake samu. Riba na farko da zaka samu kai shine ka tana da mutuwa, zai sa ka da ka gyara aikinka. Na biyu, shi wanda ka kai wa ziyaran ya amfana da zuwanka ta hanyar addu'a da ka masa. An fahimta? So idan ka duba wannan da kyau, zai tabbata maka da cewa ziyaran kabari yana da fa'ida. Sannan kuma da ya ce idan kai masa sallama zai dawo da sallamar. So kaga ya nuna cewa wanda ya zo ziyarar kabari, to Allah yana dawo musu da ransu su ga wanda ya kawo musu ziyara. Su ga wanda ya kawo musu ziyara. So idan muka duba da kyau, akwai nau'in ziyara da za ka ga bid'a ce wanda aka kirkiro ta, ta zama kuma fitina, musamman a wannan gari, wanda ban taba ganin shi a wani gari ba, ko a littafi ban karanta ba sai a wannan garin. Shine ba sa tashi ziyartar makabarta sai ranar Idi. Kuma wanda suke irin wannan ziyarar mata ne, tunda makabartan tana hanyar masallacin Idi, tana opposite masallacin wa Idi. To idan suka je sallar Idi suna dawowa, madadin su wuce gida sai su branch cikin makabartan, sai su shiga. Wacce ta je ta ga kabarin tsohon mijinta ta fashe da kuka a ranar sallah. Wannan ya je ya ga kabarin baban shi ya fashe da kuka. Wancan ta je ta ga kabarin yaronta ta fashe da kuka. To ranar sallah sai ya dawo ranar wa? Ranar kukan mutuwa. Kuma wannan rana ranar menene? Farin ciki. Saboda ka sun rasa, sun salwantar da wannan farin cikin na wannan rana. Bid'a ce mutane suka kirkiro ta wanda bata dace da sunnar manzo Allah. Kuma mun yi ta wa'azi ba a ji ba. Ba wanda ya sunnanta musu, suka sunnanta wa kansu. Daga mutum ɗaya ta fara, biyu, shikenan. Yanzu in ka je ranar Idi za ka ga mata sama da 10 sun cika makabarta, an je ana ziyara. To Allah sa ma dai ma ziyara kadai ne, dan akwai masu binne-binne. Ko ba haka ba? Akwai masu binne-binne a kabari. Dole sai an riƙa sa ido. Kuma mafi yawanci masu irin wannan binne-binnen mata ne.
Da suke neman duniya, neman kan miji, neman asiri da ake fama da shi. Yanzu a kamar ƙasashen Larabawa, rana guda suke warewa, kamar yadda anan muke ware rana guda mu je mu dinga sara ciyayi. To su ba ciyayi suke sharewa ba, rana guda suke sanitation na abin da aka binne a kabarbaran bayan Allah. Kuma na ga bidiyon yadda suka dinga ciro layu da abubuwan binne-binne, wanda ya kamata duk makabartunmu a ringa yin wannan. Duk inda aka ga an tona wuri, a tono gurin a duba me aka binne dan a tseratar da bayan Allah. Saboda yana daga cikin musifan wannan lokaci yawan sihirce-sihirce, asirai da ake a cikin kaburburan bayan Allah. To irin wannan ziyara dole a ringa sa ido suwa suke ziyaran kuma me ake suke yi a wajen ziyara. Dan ba za a ga mutum kawai ya je ya duk tsugunna a gaban kabari ba a ce wai ziyara kada yake, ba tare da an lura da me yake a wajen ba. Dole a riƙa lura da me yake a wajen, dan wani ba wai ziyaran ya kai shi ba, ya je ya binne wani abu ne. An fahimta? So ashe wannan ziyara da ake yi yana da asali. Mata su ma ya halatta su yi ziyara kabari, ba laifi, ya halatta, amma ba wai irin wannan rana ta ranan wa ta ranan idi ba. Wa kharaja alaihi salam ila al-maqbara. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita makabarta da kansa, ya fita ya tafi makabarta. Dan wani lokaci manzo Allah yakan bushi iska kawai sai ya tafi da kansa, ya tafi makabarta shi kadai. Wasu lokutan ma cikin dare sai ya shiga baki'a. An fahimta? Da akwai ruwayar da ya nuna cewa Nana Aisha tana kwance cikin dare, tsakiyar dare, daga manzon Allah ya tashi da sauri daga kan gadansa ya fita ya tafi cikin makabartar baki'a. To ita ta ce na yi tsammanin ya fita ne ya je wani ɗaki daga cikin ɗakin matansa, da na ga ya fita sai kishi ya kama ni. To shine na je ina leƙawa in ga ina zai tafi. Sai na ga ya kama hanya ya fita gida ya nufi makabartar baki'a. Sai na hange shi ya daga hannu a cikin makabartar cikin daren, yana ta addu'o'i, yana ta addu'o'i. Daga nan sai ya jiyo, da ya jiyo kuma sai na yi sauri na koma ɗaki na yi lif kamar ina bacci. Da ya dawo sai ya ji haki, haki na alaman mutum ya yi gudu. Sai ce, Aisha, me ya faru na ga kina haki? Sai ta ce a don ta san in ba ta faɗa mai ba Allah zai gaya mishi, ko ba haka ba? Tunda an taɓa yi wa iza sarra nabiyyu ila ba'di azwajihi hadisan ko? Falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alaihi arrafa ba'dahu. Kaga wa azharahu Allahu alaihi, ba a ɓoye manzon Allah magana. In ka ɓoye mai rabbi izzati zai faɗa masa. Sai ta ce na yi tsammanin za ka je ɗakin wasu mata ne cikin matanka, kishi sai ya kama ni. Sai ce to ai lissafin ya wuce wannan Aisha, wannan lissafin ya wuce wannan. Abin da yasa kika ga na fita cikin dare da sauri na je makabartar Baki'a, na je ne na tashi ne an nuna min a cikin bacci na wani bala'i na nema ya sauka a cikin wannan makabarta. To sai na yi maza na je na tara bala'in da addu'ata. To kaga ya nuna cewa wannan ziyaran yana taimakawa mamata, tun daga manzo Allah ya fita cikin dare ya ji kuma yayi addu'a, wannan bala'i da Allah ya yi nufin saukarwa kuma Allah ya ɗauke ta. Dan a cikin wannan makabarta ta Baki'a akwai sahabban manzon Allah sama da 10,000 a kwance a wajen, sama da 10,000 sahabban manzon Allah da suke kwance a wannan guri. To da annabi ya isa wannan makabarta yana shiga sai ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Amincin Allah ya tabbata gare ku daru qaumin mu'minin, gidan mu'minai, wa inna insha Allahu bikum lahiquna, ku jira mu ma wata rana muna nan zuwa. Allahu akbar, Allah ya sa mu dace. Wannan addu'a ita ce ake yi in za a shiga wa. Ba a so ka shiga makabarta kawai kai ta surutu kamar yadda ake yanzu. Ana shiga makabarta ana hiran siyasa, an shiga makabarta ana gulma, an shiga makabarta ana hiran kasuwa. Duk ba abin da ake ba kenan. Yau an wayi gari makabarta ya zama wajen ɗaukan hoto ma, har hoto ana ɗauka a cikin makabarta. Dan akwai jana'izan da na taɓa zuwa, sai da ni da na sanin zuwa wannan jana'iza, saboda wani mutum ne ya rasu, ba zan faɗi sunansa ba, kuma garin nan ne. To kuma mutum ne mai daraja sosai a garin, yana da mutane.
Da Allah ya masa rasuwa aka je, mutane 'yan siyasa sun zo, manyan mutane sun zo, abokansa sun zo na ofis. A makabartan aka dinga yin hotuna, ana cewa ga honorable wane shi ma ya zo makabarta, ana ɗaukan hotonsa, ana ce ana shiya da a social media. Yanzu fitina ta wuce yadda kake lissafi. Ba nan ma ta tsaya ba fitinan ma, hatta ta'aziyya yau shi ma ta zama bala'i, wanda mu muke faɗa da ta'aziyya bid'a ce, mu muke faɗa da ita. Amma yau abin da mu Ahlus sunna muke akan ta'aziyya, yan bid'a amma ba sa yi. Yaushe za a ga mutum an mai rasuwa wai ana zaman ta'aziyya, ka sa kyamara an aji, ana haska duk wanda ya zo ta'aziyya ya ce shi ma ya faɗi me zai faɗa, ana haska shi. Wannan shashe ne na ibada, to me ake so ya faɗa? Shi wannan zama tasliya ce. Wane ya zo shi ma an ɗauke shi, honorable wane shi ma ya zo, shi ma an ce ya zo, an ɗauke shi hoto, ya zo ta'aziyya. Wannan ta'aziyya yana cikin babi na ibada, domin idan mutum ya rasu ana zuwa ƙofar gidansa a yi masa ta'aziyya, shine lallashi, wanda manzo Allah ya sunnanta wannan. Amma bai halatta zaman ta'aziyya, bai halatta a saka wato kanofi, a baje tabarma, a kawo abinci mutane su zo su yi ta ci. Wannan bid'a ce, babu inda ya tabbata a sunnan manzo Allah. Abin da ya tabbata shine idan an yi rasuwa a gidan mutane, to kai daga gidanka zaka dafa abinci ka kai gidan. Wa za a ba wa abincin? Iyalan wanda aka yi wa rasuwan su za a ba wa abincin, ba mutanen da suka zo ba. To amma abin da kuke shine yanzu zuwa kuke ku zauna a ƙofar gidan, su mamatan su dafo, su wa iyalan mamatan su dafo muku abinci su fito muku da shi, ku ci abinci, ku ci gaba da hirar siyasa, ku ci gaba da hiran kasuwa, ku ci gaba da hiran aure, ku ci gaba da surutu. Wannan bid'a ce mummuna, babu inda zaka samu wannan cikin sunnar manzo Allah. Saka idan an maka rasuwa, in mutum ya zo maka ta'aziyya, ko wajen zama ba a ce ka bashi ba. Idan ya zo, yaya an yi rasuwa, to Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, kar ya ƙara minti ko 5 ya tashi ya tafi. An fahimci abin da kyau? Zama a hira ba a bukatanta, bare har a ɗauko kanofi a sa na kwana 10, a yi 7, a sake yin wata kwana 40 ɗin. Kai, wannan wani irin abu ne. Ba ma mafi munin wanda na fi gani shine wanda za ka ga an zo ana bidiyo, ana cewa ga wani, kana ana bidiyon ka ana nunawa wane ya zo, shi ma gashi ya zo. Ibada ce. Ba za a maka bidiyo kana sallah ba, ba za ka bidiyo kana aikin hajji ba, saboda ana so a gane ka je aikin hajji. Wannan mutuwar da aka maka yana da alaka da kai ne da wanda ya sani, ko ba haka ba? So amma yanzu aka je ka ga yanzu wa'innan abubuwan da kake gani, makabarta bai tsira ba, babu inda ya tsira daga wannan bid'a, babu inda ya tsira. To annabi ya ce, to wannan addu'an da za ku yi, assalamu alaikum dara qaumil mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun, ita ce ta tabbata a sunna. Kuma duk wanda ya shi baya buƙata ya ƙara yin wani addu'a, duk da akwai abin da ake ƙarawa, nas'alullaha lana wa lakum afwa wa lakumul afwa. Muna roƙawa, muna roƙon Allah ya ba mu afuwa mu da ku baki ɗaya. Wa'lam anna al-mayyita ahwaju ila ma yuhda ilayhi min al-hayy li'annahu la yastahqiru shay'an walau qalla. Wanda ka je wajen shi ziyara, shi mamacin a makabarta ya fi buƙata fiye da kai. Da haka abin da zaka mishi kyauta na sadaka ko na addu'a ba zai rena ba, ko da ya karanta. Annabi ya ce almayyitu fi qabrihi kal ghariq. Mutumin da ya mutu yana kabarinsa kamar mutumin da yake cikin ruwa ne, jirgi ya ƙwace, ya kife a ruwan, yana ninkaya. Yanzu wannan da yake ninkaya ka ce taimake ni, shi yake buƙatar taimako ko? To wanda ya mutu yana cikin kabari ai bai buƙata. Kai kuma ka zo gaban ka ga mutum yana ninkaya yana taimake ni, kana nema taimake ni. Yanzu kai da kake kan tudu da shi da yake cikin ruwa, wa ke buƙatar taimako? To ya za a yi mutumin da ya je ne ziyara kabari kuma yana cewa Shehu kaman saboda Allah, Shehu ka taimake ni. Shi da Shehu yanzu waye abin taimako, neman taimako? Shehu yanzu bai iya amsa, Shehu yanzu an garkame shi a kabari, ko ba haka ba? Ba yi da wata katabus. Dan da yana wata katabus ba ma zai yadda a sa shi a kabarin ba. Ba zai yadda ba.
Da yana iya kare kanshi ba zai yadda a kai shi kabarin ba. Dan wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, yana tsoron mutuwa. Yantaziru da'awatan talhaquhu min ibnihi. Wato shi wanda ya mutu yana nan a cikin kabarinsa kamar mutumin da yake ruwa ne, yana ninkaya, yana neman abin da zai kama ya tsira, yana jiran addu'an ɗansa ne. To mamaci in ya mutu, addu'an farko da yake expecting ba daga kowa ban, daga ɗansa ne. Shi yasa duk mamacin da ya rasa addu'an 'ya'yansa, to ya samu matsala sosai a lahira, ya shiga matsala sosai. Haka babanka in ya mutu yau yana cikin kabari, bai tsammanin addu'an kowa a duniya in ba naka ba. Saboda hadisi ne zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abubuwa uku ba sa yankewa ga mamaci, ko ya mutu ba za su yanke ba. In yayi sadaka, za ta yi ta zuwa kabarinsa har a tashi kiyama. Kamar ya gina masallaci ko bohol ana shan ruwa, har a tashi kiyama, sai ran da abin ya daina aiki. Haka wani ilimi da ya yada ake ta aiki da ilimin, ko ya rubuta littafi ake ta amfana da wannan littafin da ilimin da ke ciki, shi ma ba zai yanke ba. Sai ɗan da ya bari mutumin kirki yana masa addu'a. Wannan addu'an ɗan ba ta da shamaki da Allah. Yana jira au akhihi, ko addu'an ɗan uwansa. Kana da ɗan uwa ya rasu, to ka dage da masa addu'a. An fahimta? Au sadiqihi, ko abokinsa. In kana da aboki ya rasu, kai masa addu'a. Wannan shine haƙƙin wa wannan abotar taku. Fa iza lahiqathu ko lahiqathu kanat ahabba ilaihi min ad-dunya wa ma fiha. Addu'an da zaka wa abokinka ƙwaya ɗayan nan, ka ce masa Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, ya fi ka bashi duniya da duk abin da ke cikinsa. Kaf da zaka bashi duniya bai buƙata, wannan addu'a yake buƙata. Amana da ke tsakaninka da abokinka, addu'a bayan ya mutu. Haka ƴaƴanka, haka matarka, addu'a bayan sun mutu, sai kai musu addu'a. Wa qala alayhi salam, annabi ya ce innama latatasaddaqu an mayyitika bi sadaqatin. Ai wannan sadakar da kake yi ga mamacin nan naka, fa yaji'u biha malakun minal mala'ika, wani mala'ika ne ke zuwa fi atbaqin min nurin, daga wasu atbaq na haske, suna zuwa da wani abu na haske. Fa yaqumu ala ra'sil qabri, wannan mala'ikan sai ya tsaya akan kabarin. Fa yunadi, sai ya dinga kira yana su ya sahibal qabri al-gharib, ya kai wannan mutumin da ke cikin wannan kabari, ahaluka qad ahadaw laka hazihi alhadiyya fa aqbalaha. Sai ce wannan addu'a ne iyalanka suka maka, to gashi ya zo ta hannuna, to gashi na baka amanar. An fahimta? Qala fa yadkhuluha ilayhi fi qabrihi, wannan a sadakar da aka masa sai ta shiga wa kabarinsa. Fa yufsahu lahu fi madakhilihi, sai ta kara yalwata kabarinsa. Wa yunawwiru lahu fihi, sai ta sake haskaka kabarinsa. Fa yaqulu jazallahu anni ahli khairal jaza, wato Allah ya saka wa ahalina alheri game da wannan sadaka da suka mun. An fahimta? Wannan yana daga cikin abin da za ka yi wa dama. Abu biyu shi ke taimakon duk wani mamaci: ko dai ka ce Allah ya gafarta masa, ko kuma ka yi wani addu'a ya kai gare shi. Me yasa na ce addu'an ɗaya ita tafi muhimmanci ga ubansu fiye da kowane addu'a a duniya? Akwai wata rana ban mantawa, mahaifinmu yana tafsiri a wannan masallacin, ake wannan abin a wannan kujera. Tafsirin mata, muna zaune, sai da yake muke masa recording a wannan lokacin, mu ne yan media sa lokacin, Allah ya ji kansa. So sai aka wata mata ta rubuto tambaya, ta ce tana yawan ganin mahaifinta a mafarki, tana yawan ganin mahaifinta a mafarki a cikin damuwa, so ta rasa menene matsalar. An fahimta? To da malam ya karanta takardar sai ce addu'a ne ba kya mishi, kina mishi addu'a? Ta ce a'a, gaskiya tana da sakaci game da addu'a. Sai ta ce, sai ce to addu'a ne ba kya mishi, to addu'a yake buƙata, in kin mishi addu'a to zaki daina ganin shi. An fahimta? To sai ta je ta ci gaba da mishi addu'a, sai ta sake dawowa da tambaya, ta ce malam, na yi mishi addu'a kuma na sake ganin shi amma yana murmushi. An fahimta? Yana murmushi.
Sai ce to ai dama na gaya miki wannan alamar da ya bayyana cikin damuwa addu'a ce ta yanki. Yanzu kuma addu'an tana isa, to yana jin daɗin addu'a. So kaga ya nuna cewa uba ko uwa buƙatuwanta ga addu'a ga ɗanta ko ‘'yarta ya fi buƙatuwanta da addu'a kowane irin mutum a duniya. Saboda su kaɗai ke iya jurewa su dage da addu'a kullum, su sauran mutane sun manta. Kwana 2 ne an manta. Wa tansana al-ahibbatu ba'da 20 wa qad sirna idaman baliyatin. Kwana 10 ne kowa ya manta da kai, ya kama shi a nan sami kasuwa ya tafi kasuwar shi, bai zuwa ofis. To iyalanka ne ba za su taɓa wa mantawa da shi ba. Tsazu ina zaune a gida sai matana ta zo min da wani leda. A lokacin tana karama, tana yan shekara 4 haka. Akwai ibtila'i da ya same ta. Na farko akwai harbin bindiga, bullet aka harbo ya same ta a kafa. An fahimta? Sannan akwai wani ciwo da ya same ta aka babanta ya ta wahala da ita a asibiti tun tana wannan shekarar, ba ta yi wayo ba. An fahimta? To duk abubuwan da ya kashe a asibiti sai tattara kaf, sai zuba su a cikin leda ya kulle, ya ce idan yarinya nan ta yi wayo a nuna mata. An fahimta? To kuma ya rasu. To wannan ledan tun da ya aje shi ba a buɗe ba sai yau shekara 20. Sai yau shekara 20. Sai aka bata, sai na ce to sai ki lissafin duk kuɗin da ya kashe. Nan an rubuta naira 100, nan an rubuta naira 500, nan an rubuta 400, kuɗin magani da allurori da sauransu. Sai ta lissafa kuɗi naira 40,000 da yankai. Kaga a wancan lokacin kuɗi ne bai yawa zuwa yanzu. Sai na ce to yanzu wannan kuɗin da kika lissafa, to sai ki san yadda za a yi ki nemo shi da guminki. Ba kyauta za a baki ba, ki nemo da guminki sai ki mishi sadaka. Shine cikuicin da zaki wa mahaifinki. Ko ki kai masallaci, ko ki sai tabarma, ko ki sai butoci, ko wani abu, ko gini ake na masallaci, ko ki ba da gudunmawa. Wannan abin shi ne tukuicin. To ya aka yi aka tuna da abin yanzu? Iko ne na Allah. Kuma da aka tuna da shi alama ne da yake nuna yana buƙatan addu'a. An fahimta? Shi yasa aka tuna da abin yau shekara 20. To saboda kaga ashe su iyaye wannan addu'o'in yana da matuƙar muhimmanci. Yace sai sa ce rabbi gifir, rabbi gifirhuma kama me kama rabbayani sagira. Kun Allah ka gafarta musu, ka musu rahama kamar yadda suka rene ni ina ƙarami. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha wa hamluhu wa fisa hatta iza balaga, har dai hatta iza balaga ashiddahu wa balaga 40 sana qala rabbi mi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati mi an amta alayya wa ala walidayya. Ka kai shekara 40 a duniya, to sai ka gode wa Allah da iyayenka. Su suka yi wahala da kai ka kai wannan matakin. To a nan ka gode wa Allah, sannan ka gode wa iyayenka. An fahimci abin da kyau? To sai yasa ya ce a nan wato kana ahabbu ilayya. Wa qala alayhi salam, wato wannan sadaka za a dinga zuwa da ita kabari ana nuna mai shi. Wa qala Bashar bin Ghalib, ya ce Bashar dan Ghalib ya ce ra'aitu Rabi'atal Adawiyya, ina bacci ne sai na ga Rabi'atal Adawiyya fil manami, a cikin bacci. An fahimta? Wa kuntu kathira du'a ilaha, kuma ita wannan Rabi'atul Adawiyya wato ina yawan yi mata addu'a. An fahimta? Tana da alaka da shi ita shi Bashar bin Galib ya ce ina yawan yi mata addu'a bayan ta rasu. Faqalat, wata rana cikin bacci sai ta ce min, sai ne mafarkinta sai ta ce min, ya Basharu, ya kai Basharu, hadiyatuka ta'atini fi atbaki min nurin. Wannan addu'an da kake mai ina gani fa ana bijiro mun da wannan addu'an a cikin wato ainihin tanda nawa na haske. Wa alaiha manadilul harir, a tare da wannan addu'an akwai handkerchief nawa na alhariri. Wa hakaza ya Bashar du'aul mu'minin, haka addu'a mu'minai take zuwa mana ya kai Bashar. Al ahya idza da'aw li ikhwanihim ila da'aw li ikhwanihim al-mauta.
Rayayyu idan suka yi addu'a wa ƴan uwansu matattu, haka ake zuwa mai addu'o'in fastujib lahum, fastujiba lahum, sai a wato ainihin amsa musu. Bari in gaya muku wani abu. Akwai hadisi da annabi ya ce idan mutum ya rasu, idan aka samu mutane 40 suka tsaya a gawansa suka yi masa addu'a, wa'innan 40 ɗin ba su taɓa yi wa Allah shirka ba. Idan mutumin nan musulmi ne ya samu mutanen kirki suka yi masa addu'a, su 40 ba su taɓa wa Allah shirka ba, annabi ya ce ta zaman ne Allah zai masa rahama. To akwai mutumin da yana da tarin laifukan da Allah zai kama shi a lahira ya masa azaba, amma ko kun sani wani daga sallar jana'iza kafin a kai shi makabarta Allah ya yafe mishi. Wani kuma wannan tsayuwar da za a yi akan kabarinsa a lokacin Allah ke yafe masa. Shi yasa annabi ya ce istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbit fa innahu ana yus'al. Ku nema wa dan uwanku gafara, ku roƙan wa Allah, ku roƙan masa Allah ya datar da shi a kabari, domin yanzu za a yi masa tambayoyin nan. Wani a daidai lokacin da mutane suka tsaya kan gabarsa, Allahumma ghafirhu warhamhu wa'afi wa'fu an, suna faɗa a daidai lokacin zunubansa da yayi dan a kama shi a lahira, sai Allah ya ce na yafe maka dalilin su wani da wani, dalilin su wani da wani. Shi yasa ake so in mutum ya mutu duk inda mutanen kirki suke a gaya musu su zo, dan suna da amfani a rana. To shi yasa kaga wani kuma dalilin addu'an ɗansa ne sai Allah ya ɗaga masa kafa. Wato iyaye suna cin albarkacin 'ya'yansu. Gashi babansa, amma shi yaron mutumin kirki ne yana bin Allah, amma dalilin wannan addu'an da ɗan yake, baban ya cancanta Allah ya kama shi, sai Allah ya ce na yafe maka dalilin wa ɗanka ya yi maka addu'a kuma na yafe maka, saboda ɗanka na bin Allah. Li'anna me? Saboda wannan ɗan naka yana cikin aikinka. Shi yasa Allah ya ce wa allaysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura. Ba wani abin da ɗan adam zai samu a lahira sai abin da ya aikata. Kuma wannan abin da ya aikata Allah ce da sannan zai ga sakamakonsa. To ɗansa yana cikin aikinsa ko baya ciki? Yana cikin aikinsa saboda bashi tarbiyya. Da haka in ɗan yayi addu'a ce Allah ka gafarta wa babana, to sai Allah ya ce an gafarta mashi. Shikenan, dalilinka kai an gafarta masa. So a taƙaice wannan babin yana nabbaha, yana mana tambihi game da in dai kana da wani ɗan uwa, ‘yar uwa, wa ƙani, baba, mahaifiya, kar ka sake ka yanke daga yi mata addu'a. Domin yankewa da yi mata addu'a, bala'in da kake shiga ya fi a ce suna raye ka saba musu. Ba na cewa rashin biyayya iyaye ba, iyayenka su ce ka yi ka ƙi, su ce ka bari ka ƙi bari, ba babban laifi ba ne. To laifin da kake zunubi da laifin da kake yi wa Allah a sadda suka mutu baka musu addu'a, ya fi laifin da kake musu a sadda suke raye, ya fi hatsari. Ba da yawa ka je ka duba iyaye mutane a yau suna da iyaye suna musu addu'a ne ma? To bai ma yi wa kanshi ba bare musu, bai ma yi wa kanshi ba bare musu, kanshi ma bai samu ba.